Ni'imatullah kashi na bakwai. Alhamdulillah ala kulli halin. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza, no problem. To ki kawo 50,000. Ta ce, haba dan Allah, 50,000 yayi yawa. Abinda 3,000 aka yi wa maƙociyata lokacin da za ta shiga makaranta shine kake ce mini wai 50,000? Saboda wato kaga ka ganni money Mrs. Road ko? Ya ce, no, gaskiya in dai har za ki bi procedure da ya dace da ke da mijinki in za ku je, to 1,500 kacal za ku biya a baku. Amma in ba haka ba, yanzu ni in na je duk sai na bi kansu. To shikenan, kar ka damu, zan baka 20,000. Ya yi maka? A littafi da ya gabata da in ba na manta ba, cikin Ni'imatullah kashi na shida inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na bakwai ɗin. So don haka mu je zuwa domin jin cikakken labarin Ni'imatullah maman Annur. Ta ce, ok, account number. Ta amsa take ta masa transfer kuɗin. Ya ce, zuwa gobe zan ba wa Ishak ya kawo miki, ki ba wa mijinki ya sa hannu. Yanzu za ki bani sunayenku a takardan. A takarda ta rubuta masa ta bashi ya bar wurin ɗin. Ishak ya kalle ta ya ce, me yake faruwa? Kar ka damu, ni dai kawai ka taimaka mini. Zuwa an jima mijin da zan aura zai zo, zan maka flashing. Idan ya zo daga nesa za ka mana hon kai, za ka yi mana hoto, ka tabbatar ka yi zooming na kyamaran inda ko da wani ne ko da ya ne idan aka yi hoton nan in aka wanke shi za a yi abin da ake so. Ko nawa ne zan biya, ka yi mini abin da yake nake so. Sannan ranar aure na da asuba za a ɗaura aure na a masallaci. Don girman Allah kar ka makara sallan asuba. Ka tabbatar, make sure ka yi bidiyo na komai da komai na aure na da za a ɗaura, ka yi shi a sace, kar ka yi wani ya ganka, kar ka yi a sani. Don Allah ka yi shi a sace, kar a sani. Zan biya ka. Haba, ai ana tare. Duk da dai baki faɗa mini abin da ke faruwa ba, na san da matsala ne yasa za a yi haka. To zan taimake ki, na gode. Shikenan, na gode sosai. Tana komawa gida kuwa ta tarar gida ya cika da jama'a. Su Talatu an dage ana ta aiki. Ummi ne ta shigo ta kalle ta, ta zauna bakin gado ta ce, Ni'ima, lafiya kwanciyar yammaci? Ba za ki je gun telan ba ne ki amso ɗinki? Ta yi shiru. Hakan ne yasa Ummi ta jawo ta kawai, tana jawo ta ta rungume ta, ta fashe da kuka. Ummi, me yasa hakan ke faruwa da ni? Abba na ne yake mini haka. Kuka ne ya ci ƙarfin ta wadda hakan ya tada hankalin Ummi. Ta ce, me yake faruwa? Waye ya taɓa min ke? Ta ce, Ummi, me yasa babu mai so na sai ke kaɗai? Babu wadda ke nuna min so tsakani da Allah bayan ke. Me yasa hakan? Me yasa hakan ke faruwa da ni, Ummi na? Riƙe fuskanta ta ce, auren ne baki so a fasa ko kuma me yake damun ki? Nema ta ce, babu komai, ina dai ji a jikina zan wahala ne kawai nan gaba. Ummi ta ce, subhanallah, me yasa kike faɗan haka? Babu abin da zai faru. Kina ji na? Kullum ina tare da ke. Rungume ta kawai ta tana shafa bayanta. A haka bacci ya ɗauke ta. Hakan yasa da aka kawo lefe ma bata sani ba, amma ta ba wa Ramlat waya ta yi bidiyo na komai. Tana tashi Ummi ta bata tsumi ta sha, sannan ta jinginu tana tunanin next step ɗin su. Washe gari kuwa duk yadda Ummi ta so ta fito ta hana ta, wai ba za ta ƙara fita ba. Ishak ta ba wa kuɗin da ta sata a wurin abbanta, ya je kasuwa ya sayo musu kayan abinci da duk abin da ake buƙata, masara, shinkafa, wake da sauran tarkace. A tsakar gida kuwa ta raba wasu Talatu ne don su yi amfani da shi, sun yi farin ciki matuƙa. Ta ba wasu Ramlat ma nasu. Jibi biki ta roƙi Ummi kan ta barta ta je ofis na ƙarshe domin ta faɗa wa oganta. Ummi ta ce, sai kin dawo, kar ki daɗe. Kamar dai kullum shagon zai ta je ta shirya. Tana zuwa ta saka marriage certificate a tsakiyar takardu wadda Aslim zai sa hannu a ciki. Tana ta tsaya tana jiran shi ya buɗe yana karantawa kafin ya sa hannu. Ganin dai a nitse yake yi ne ya sa Ishak cewa, sa za fa su ja mana lokaci, da Allah ka yi sauri, suna jiran mu. Ya ce, ok, ka dai yi komai yadda ya kamata akan fayil ɗin kafin ka kawo min ko? Ce yasa sa hannu kawai za ka yi, sa hannunka nake da buƙata a tura su zuwa can branch. Ya ce, ok. Signing kawai ya shiga yi ba tare da ya duba takardun ba. Yana zuwa kan na marriage certificate, Ishak ya saurin cewa, sa a nan za ka sa hannu. Ai kuwa sawa kawai ya yi ba tare da ya duba ba. Ajiyar zuciya Ishak ya sauke ya kulle fayil ɗin zai fita. Aslim ya ce, please, coffee.
Ya ce, "Ok." A ranar da ya ɗauki permission akan zai yi kwana 2 bai zo ofis ba. Da ƙyar Aslim ya amince, sannan suka rabu. Ni'ima na kaiwa gida kuwa aka fara mata designing da zai, sannan aka mata komai designing na kitso da ƙananan duk abin da ta ke buƙata. Duk wanda ya gani sai ya san ta yi kyau. Ana gobe ɗaurin aure ta saci hanya zuwa babban showroom ta siya wa umminta TV da decoder, sai plan da kuma dish. Wayo Allah. Da duk wani abin haɗi. Ta dawo ta kira Ishak aka saka wa umminta plasma da dish, sannan ta saya mata fridge da canjin da ke hannunta. Umminta ta yi farin ciki. Abba ya ce shi ma sai ta bashi kuɗi, ko kula shi bata yi ba. Kamar dai kuwa yadda aka tsara, hakan kuwa abin ya kasance. A masallaci da asuba aka ɗaura aure Muhammad Aslim da Ni'imatullah kan sadaki ₦50,000. Ishak ya yi ƙoƙari matuƙa wajen ɗaukan bidiyon nan a sace, domin ya yi kamar yana latsa waya ne, amma zooming na kyamara ya yana ɗaukar bidiyo, most especially fuskar ango da waliyan shi na fake. Bayan ɗaura aure ne suka fito, Aslim ya sallami su Ishak, ya hauro baro baɗin shi, ya bi yan fake ɗin waliyai har gida, har gidan da suka shiga. Sai da ya je wa gidan ma bidiyo, ya kira Ni'ima ta ce, "Please ka mai da bidiyon nan CD plate." Ya ce, "Okay." A ranar Ni'ima ta yi kyau sosai, ta sa kaya masu kyau da tsada, domin dama tana tanadin aurenta. An ci an sha, da misalin ƙarfe 6:30 na yammaci 'yan ɗaukan amarya suka zo. Da ƙyar Ni'ima aka raba ta da umminta saboda kuka, wai ta fasa. Abba ba kunya ya zauna cikin mata yake cewa, "Baƙin ciki zaki mana kenan? Allah ya baki miji na keta raini mai kuɗi, zaki je in kina mana iya yi, ke da zaki je ki samo mana kuɗi." Da lallashi da nasiha Umma ta sa ta a mota aka wuce da ita, tana kuka ta koma cikin ɗakin ta rai ba daɗi. Fahad yana zaune da Daddy, kallon Daddy yayi bayan sun gama waya da Aslim jin abin da ke faruwa, ya ce, "Daddy, an ɗaura auren wai." In Daddy ya cire madubin idon shi ya maida shi sama, sannan ya ce, "Na san duk abin da ke faruwa, game ne da Hajiya kawai take shiryawa. Waye ya san ma ko har da yarinyar ɗin bakin su ɗaya?" Fahad ya ce, "No Daddy, I don't think so, domin ya tabbatar min ita Fatima bata ma santa ba, shi yasa shi ya nemo yarinyar da kanshi." Murmushi Daddy ya ce, "Aslim bai da wayo, bai da tunani, shi yasa it is always easy to fool him. Idan ba rashin wayo da tunani ba, ya za a yi ka biye wa mace dan ta ce ka yi aure? Ina mamaki ma har a ce har yanzu bai hango wani abu a game da Hajiya Mariya ba, ko irin inda take manne masa da yadda take gudun Hajiya, ya kamata a ce ya gane da wani abu, but har yanzu shiru." Fahad ya ce, "Abinda na lura da shi shine I don't care ne, shi ɗin baya kula da kuma lura da abubuwan da suke faruwa." Daddy ya ce, "Insha Allah, Allah dai ya sa ba bakin su ɗaya da amaryar ba, domin ita kaɗai ne hope ɗin da za mu sa rai a kanta yanzu." Fahad ya ce, "Insha Allah, komai ya kusan zuwa ƙarshe." Daddy ya ce, "To Allah ya sa." Wani madaidaicin gida aka kai Ni'ima a Bus Estate. Mutane sun yaba wa gidan, sai dai mutane sun yi mamakin ganin gidan babu kowa. Haka ya sa mutane ke ta ƙananan surutai wai babu wanda ya tarbe su. An dai ajiye musu abinci. Bayan an ci an sha an yi sallar isha'i ne yan kawo amarya suka bar gida, inda ya rage saura Zi da Ni'ima. Zi ta ce, "Yanzu me abin yi?" Ni'ima ta ce, "Kar ki damu, akwai wani plan ɗin shi. I will be 100 steps ahead of him. Bara dai kuma ki gani, ki gyara zama, za ki ga drama. Na ga security a gidan, yana nufin kenan ba zan fita ba ko?" Murmushi ta yi, ta miƙe tsaye, ta yaye gilan kanta, ta ce, "Ai kuwa tun da yake zama amma ya sa an kawo ni nan, inda yake zama daban ya sa an kawo ni nan. Kin ga baya so mu yi kusa kenan, ko baya son abin da zai yi connecting ɗina da shi." Zai ta ce, "No, tsoro fa kawai nake ji, kar ma ya zo ya nuna miki ƙarfi ya kwana da ke, idan kika yi ciki shikenan." Ni'ima ta yi dariya ta ce, "Sai ka ce ba Ni'ima ba, ki bar wannan zance, na san dole zai zo nan da daddare. Idan ya zo ga plan ɗin." Ta faɗa mata komai kawai ta yi. Zai ta ce, "To ni ya zan yi na fita daga gidan nan kenan?" Ni'ima ta ce, "Ishak zai zo, ki ce wa mai gadi ke ƙawar amarya ne, ba za su yi zargin ki ba." Zai ta amsa da to. Da misalin 9:30 motar shi ya danno kai. Miƙewa Ni'ima ta ce, "Gashi nan ya zo." Zai ta ce, "To ki bi ƙofar baya, kar ki damu, zan yi yadda kika ce." Ni'ima ta amsa da okay. Totally jaka ɗaya ya kawo ya taho da shi, wai jaka ɗaya ta ɗauka domin jibi ne za a Biyo ta da sauran kayanta, dama ya ce baya son kayan ɗaki. Ni'ima na fita zai ta ruga da gudu ta yi bedroom ta saki, domin key yana jikin ƙofar kasancewar sabon gida ne. Yana shiga ɗakin ya fara bugawa. Zai ta fashe da kuka, cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ni kunyar ka nake ji, ba zan iya kwana ɗaki ɗaya da kai ba, ina tsoro." Ya taɓe baki ya ce, "To ga abinci ki ci." Kin buɗewa ta yi, babu inda bai yi ba ta buɗe ta ƙi. A ran shi ya ce ta fi nono fari. Ni'ima tana fita da sauri ta ƙarisa buɗe motar shi a hankali, ai kuwa a buɗe yake. Ta shiga ta buɗe boot ta ajiye jakarta, sannan ta shiga. Da ƙyar ta rufe shi, amma bai rufu ba, bai rufu da kyau ba kai. Addu'ar ta daidai, Allah ya sa kar ya gane muryar Ji. Dama bai damu da muryar ba, yana jin taƙi buɗewa ya fito da farin ciki, domin dama baya da niyyar kwana a gida. Yana fitowa ya buɗe mota ya shiga ya zauna, tsaki kawai ya fito ya zo wajen boot kamar zai buɗe, sai kuma ya kama ya kulle da ƙarfi ya ce, "Fatima is too careless, shine don wulaƙanci ta cire kayan ciki ta bar min boot ɗin a buɗe." Komawa ya yi ba tare da tunanin komai ba ya ja mota. Suna kaiwa Mobil sai ga checking point. Ni'ima da zafi ya dame ta, rintsa ido ta yi tana addu'a Allah ya sa dai su bar shi ya wuce. Ana kaiwa police, yana kaiwa gurin polisawa, ganin shi ne kawai suka ce ya wuce domin yana musu alkhairi. Ya ja mota sai babban gidansu da ke Tinga Farm Center. Parking ya yi na motar zai fito sai ya ji ƙarar waya, ya juya kawai ya ji kamar daga boot ne. Ya ce, "Waya kuma a boot?" Buɗewa ya yi, wani mummunan faɗuwar gaba ne ya ji ganin Ni'ima a kwance tana murmushi. Babbar magana. Wannan littafi mai taken Ni'imatullah ya samu rubutowa daga Maman Nuru, wato Nurul Huda. Ƙoƙarin fitowa ta yi da murmushi, ganin dai bakin shi ya ƙi rufuwa ta ce, "Surprise baby, surprise. Dama na ce bana na maka surprise, na san za ka yi farin ciki, amaryarka na son ka ta biyo ka ko?" Shafo fuskan shi ta yi cike da karuwanci ta ce, "Baby, ni fa ni ma ka yi surprising ɗina, na san nan za mu yi honeymoon ɗinmu." Ta ƙara magana tare da ɗage masa gira, ganin dai har yanzu yana nan baki buɗe ne ya sa ta ƙi rufuwa. Wani ƙamshi ne ya daki hancinsa na humran da ta amso, wadda ta amso shi na musamman, ya limshe ido. Ni'ima kuwa a ranta ta ce, ashe dai ba zai wuyar lankwasuwa ba. Ta ce, "But baby, me yasa ka fito baka faɗa mini ba? Da ban biyo ka ba kenan bari na za ka yi a can? Haba." Bai san lokacin da ya ce, "To idan kina nan a nan, wace ce na bari a gidan?" Murmushi ta yi ta ja jaka ta ce, "Mu je ciki tukunna, ka bar ni ina tsaye kamar wata 'yar iska bayan matarka ce ni." Ni'ima ta yi murmushi kawai ta ce, "Mu je." Shi dai ya kasa kwakwaran motsi har za ta buɗe ƙofa ya ce, "Wait." Ko kula shi bata yi ba ta buɗe ƙofa ta shiga. Fatima na zaune dining tana waya da abokiyar shashancinta, sai shafa jikinta take. Ni'ima ta ce, "Oh, ita ce matar shi kenan?" Daga kai kawai da za ta yi ta ga mace tana tsaye a gabanta da jaka, a razane ta miƙe. Za ta yi magana Aslim ya shigo tare da cewa, "Tsaya mana ke." Da gudu Fatima ta je ta rungume shi. Ni'ima ta jawo ta tana mata wani kallo ta ce, "Me haka? Ke baki da da'a ne, baki da kunya, a gabana zaki rungume min miji? Ko kina shan wani abu ne tukunna?" Da mamaki Fatima ta kalle ta domin bata taɓa kawowa yarinyar da Aslim zai aura ta waye har haka ba. Lallai kuwa. Ni'ima ta ce, "Ni matar shi ce ta sunna, ke kuma fa? Ke zan tambaya, ke asuwa?" Fisgo ta Aslim ya ce, "Ba na son iskanci ba, uban waye ya ce ki biyo ni? Waye baki izinin fita?" Hararen shi ta ce, "Akwai wani abin da bai yi ba ne? Ina amarya kake so ka ce min mutunci akan ƙanwanka? Ai ba laifi ne ba dan na hana ta rungumar mijina. Babu addinin da ya yadda balagaggiyar mace ƙatuwa kamar wannan ta rungume ɗan uwanta. Kuma ma meye take a gidanmu? Ba na son haka. Yau daga aure za a hana mu sakewa." A fusace ya ƙara fisgo ta ya ja ta ya ce, "Zan mai da ke inda na ganki na ajiye ki. Waye ce, wace ce ke? Ba inda na ajiye ki daban ba da zaki zo gidana kina son kamin iskanci." A fusace Ni'ima ta janye hannunta ta nuna shi da yatsa ta ce, "I'm warning you. The next time idan ka kuskura ka ƙara jawo ni haka, za ka yi nadama. Za ka yi nadaman sani na da kai, domin ba zan ɗauki wannan shashancin nonsense ɗin ba." Komawa ta yi ta samu kujera ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana musu wani irin kallo. A fusace Fatima ta ce, "Aslim, zan iya sanin abin da ke faruwa a nan?"
Dawowa ya rungume Fatima ya ce, "Baby, I can explain wallahi." Miƙewa Ni'ima ta yi ta jawo Fatima ta zabga mata mari da wani tsananin huci da ɓacin rai. Ba komai ke bata haushi ba sai idan ta tuno taɓa mace, wai in ta tuna in taɓa mace da take yi ta shirya cusa wa ƴar tana mace ta shirya tusa wa ƴar uwarta mace baƙin ciki. Wurga Ni'ima ta yi, wurga ta Ni'ima ta gefe guda ta faɗi ƙasa. A fusace kai hannu zai mare Ni'ima. Ni'ima ta yi saurin riƙewa ta ce, "Ina fa ganin mutuncinka, ba zan so a yau in nuna maka asalin kwalona ba. Ina buƙatar ka a gabana. Ayyo Allah, a gabana kake kiran wata da baby?" Fisge hannun shi yayi ya ƙarisa zai taimaka wa Fatima, ta dakatar da shi a miƙe ta bar falon cikin fushi da tashin hankali ya bi ta. Ni'ima da ranta ya gama ɓaci ta ce, "Wawa solo biyo kawai, to zan koya muku hankali dukanku." Tashin hankali. Wannan takaitacce kenan. Me kuke tunani zai faru kenan? Amarya a rananta na farko a gidan miji da dukan uwar gida. Kuma za a koya wa miji hankali. Kai kai kai, mu je zuwa cikin Ni'imatullah domin jin cikakken labarinta. Take Fatima ta yi ɗaki ya biyo bayanta. Rungume ta zai ta ture shi cikin damuwa ce, "Baby, kin ga abin da nake ta gudu kenan ko? Kin gane ko? Lokacin da na ce miki mu yi rayuwar mu mu biyu kin ki amincewa. Na gaya miki kin nace sai da na ƙara aure. Gashi daga zuwanta kin fara zub da hawaye." A fusace ta miƙe ta bar inda yake, bakin gado ta zauna ta ce, "Kar ka min maganar banza. Da na ce maka ka auro, ai ban ce maka auro budurwarka ba. Oho, dama kana neman ta, dama kawai dai kenan kana so ka samu damar da za ka yi amfani da shi. You make me fool out, you make me the fool out of me." In ƙarisa matsawa kusa da ita ya ce, "So you are blaming me kenan now? Ina ke kika ce idan na ƙara aure yanzu ya fi, in ban ƙara ba laifina zaki gani." Ni'ima da take tsaye bakin ƙofa ta yi murmushi ta ce, "Hakan nake so ku yi, haka nake so ku yi faɗa." Miƙewa ta yi ta ce, "Oho, kenan na yi laifi don na nuna maka soyayya, na yi laifi don na kawo shawaran ta hanyar da za mu ga jininmu. Ina so ka gane soyayyar ka ce ta sa na haƙura da nawa farin cikin don na faranta maka, amma shine na yi laifi." Ta fashe da kuka. Ya rungume ta ce, "Ba laifi kika yi ba." Ta ce, "To me yasa ka yaudare ni bayan mun yi da kai a can wani wuri daban a Bosso za ta zauna ba za ta san ma gidan nan ba? Sannan kuma ka tabbatar mini yarinyar ɗin bata waye ba kwata-kwata, amma na ga bambanci, gashi nan ka kawo ta har gidana." Ya ce, "Ba ni na kawo ta ba, abu ta shiga ban sani ba, kuma ni kaina na yi mamakin ganinta, na yi mamaki kuma inda take turanci. Sannan baby, na faɗa miki halin yarinyar nan da inda muka haɗu da ita, ba wani abu ba ne don ta yi min haka. Yanzu meye mafita matata? Tunda dai kika ce haka kuma ke kika kawo shawara, yanzu ya za a yi? Duk yadda kika ce haka za a yi." Za ta yi magana Ni'ima ta turo ƙofa ta shigo, ta ga Fatima jikin Aslim. Wani kallo ta musu ta ce, "Ban gane ba, matarka fa kake cewa? Dama kana da wata mata bayan ni ne? Ban gane ba. Fitar min daga ɗakin matata kafin ma ranki ya ɓaci. Na fara gajiya da iskancin nan naki." Ta ce, "Me ne wani ɓacin rai akan na tambayi mijina wata karuwan da yake ɓata ranta, ɓata ran shi akan ta mo karuwan da ni fa na fara gajiya da wannan iskancin naki. Me na wani ɓacin rai akan na tambayi mijina wata karuwa da yake ba wa matsayi? Domin na gano yanzu ba ƴar uwarka ba ce, iskanci ne kawai." Kuma magananta makalewa ya sakamakon marin da ya dasa mata, sai da ta ga wasu taurari. Rai a ɓace ce mata, "Matata kike cewa karuwa?" Ni'ima ta ce, "Kamare ne an mare ki shegiya jaka, duk kwaɗayinki ne ya jawo miki haka, kuma ki saurin shiga taitayinki na gaya miki." Ni'ima ta girgiza kai tare da cewa, "Ni dai kamara ko?" Ya ce, "Eh." Bata yi magana ba ta fice daga ɗakin ta nemi kicin. Tana hango shi kuwa ta je ta buɗe durowa har ta ga kayan abinci, ta ciro indomi biyu ta sa a tukunya, ta buɗe firij ta ɗauko naman kaza guda ta dafa. Tana gama ta dawo dining ta haɗa tea mai kauri ta fara sha tana cin indomi. Ya fito riƙe da hannun Fatima suka zauna falo suna kallo. Fatima sai kallon ta kawai take yi, ko me yasa oho. Ni'ima bata kalle su ba. Ya ce, "Ki yi sauri in maida ki gidanki domin ba za ki zauna a nan ba." Ta ce, "To." Tana gama cin abincin ta kai kwanukan kicin ta fito ta gyara ta fita ta ɗaya ƙofar kicin ɗin ta yi waje. Tana fita ko wurin mai gadi ta je domin babu security a gidan.
Hajiya ta kore su. Sannu malam. Cikin yi mata kallon wace ce ke ce yauwa, ta ce oga ne ya ce ka bani fetur idan ya rage a gora. Ya ce me oga zai yi da fetur kuma? Sannan kuma wace ce ke? Ta ce bara in faɗa maka, bari in je in faɗa mai, in ya so sai ya zo da kanshi ka masa tambayoyi. Ya ce a'a, bara in baki, ba za a rasa fetur a gidan nan ba, mu je gidan jen ɗin. In tare suka je inda ta kinkimo ga baki ɗaya goran fetur wadda ya yi lita 25. Ƙofan falo ta buɗe a hankali domin tsarin gidan ƙofar baya yana facing na falo direct. Ta fara watsawa a hankali, suka fara jin warin fetur na tashi. Fatima ta ce, "Baby, kaman warin fetur fa." Zariki kawai ta yi ta ciki da sauri, ganin hankalinsu ya fara zuwa wajen ƙofan, da gudu ta fito waje ta kulle su ta waje, sannan ta koma ta ƙofar kicin ɗin ta kulle shi ma, ta zare key ta buɗe firij ta saka, sannan ta zo falo. Tana jin Aslim cikin tashin hankali yana cewa, "Wifi, kamar fa fetur ne kuwa da gaske." Ji yayi Ni'ima tana ci gaba da zuba fetur a fetur har dining area, sannan ta ce, juyowa ya ce, "Ke?" Ta ce, "Ba kama ba ne, fetur ɗin ne." Ce, "Ke baki da hankali ne zaki zuba mana fetur a cikin gida saboda hauka?" Ni'ima ta ce, "Ai ka gama, ka gama naka haukan yanzu ko? To ka jira ka ga kalan nawa haukan." Wani tsawa ya daka mata ya ce, "Kina hauka ne?" Ta ce, So nake nuna maka ni jaka ce kamar yadda kake faɗa." A fusace ya fara tafiya zai je wajen ta, kafin ya ƙarisa ta ciro ashana ta saita shi tamkar za ta kunna wa gidan. Ta ce, "One step from inda kake, na rantse da Allah sai na ƙona gidan nan dukanmu." Tsayuwa ya ce, "Ki ajiye ashanan nan, ki ajiye mu yi magana, ki haƙuri, in kika kunna ashanan nan dukanmu za mu mutu har da ke." Fatima ta ce, "Da Allah ka bata haƙuri, wallahi sai zufa nake ta ji." Yau ya ce, "To shikenan, faɗi abin da kike so zan yi miki shi, but please kar ki ƙona mu, har da ke fa za ki mutu." Ta ce, "Ba na tsoron mutuwa aini, ki yi haƙuri, yanzu faɗa mini me kike so a yi." Ta ce, "So nake ka faɗa mini matsayin wannan matar a gunka ko kuma in ƙona mu duka." Ya ce, "Matata ce." Ta ce, "Matarka fa kace, kana nufin kenan matarka na titi ko na sunna?" Ya ce, "Kamar inda kike matata, ita ma haka take matata." Ni'ima ta ciro ashana ta ce, "Ashe yau za mu mutu kenan tunda kake gaya min wai matarka." Dama ta tuni ta riga ta ɓoye a bayan shi tare da cewa wallahi za ta canna ashanar nan, mahaukaciya ce ke, ki wani abu. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ban faɗa miki ba, na yi haka ne domin kar na rasa ki." Fatima ta ce, "Haka ne, san da yake miki ne yasa kika ga aka yi haka, ki yi haƙuri." Ni'ima ta ce, "Tun da ka ɓoye mini gaskiya baka isa ba, ni ban san kana da wata mata ba, kuma ba zan amince da ita matsayin mata ba, so don haka babu shegiyar matan da za ta raɓe ka." Ehem. Ya ce, "Ba sai in sake ki ba?" Ta ce, "Ka sake ni mana, da ka yi nadamar da har ka mutu kana cikinta." Kallon Fatima ya yi domin so yake ya sake ta ya huta. Fatima ta girgiza mishi kai. Ni'ima ta ce, "Kai ni kake jira? Me kake jira? Ka furta sakin mana ko in ƙona gidan nan." Ya ce, "Yi haƙuri." Da ƙyar Ni'ima ta amince ta ajiye ashanan nan, ta ƙarisa inda yake ta kama hannun shi ta ce, "Mu tafi mu kwanta." Ya fisge ya jawo ta zai kai mata mari, ta katse shi da cewa, "Idan ka ƙara mari na zan yi mugun baka mamaki wadda fiye da wadda na ma wannan kaɗan na maka." Fatima ta yi murmushi ta ce, "Ya ku je ku kwanta, babu damuwa." "Ba zan kwanta da ita ba wallahi." Ni'ima ta ce, "Ka daina wallewa, domin yau a ɗakin ka za mu kwana, ɗaki ɗaya za mu kwana. Ni ba ‘yar iska ba ce da zan bari angona ya kwana da wata karuwa a daren mu na farkon mu." A fusace ce Ni'ima ita ɗin ma cikin wani mugun rai da ɓacin rai ta daka masa wani tsawa. Aslim zama ta yi ta har da ƙafafu. Fatima ta yi murmushi ta ce, "Baby, bara na leƙa kar momi ta ji hayaniya ta biyo mu, yanzu zan dawo." Ni'ima ta ce, "To, oho, maman shi dama maman shi na nan gidan ne?" Fatima bata tsaya ba ta wuce tana nufar falo inda ta fita ta yi falon momi tana kallo ta tarar da ita. "Momi, to wallahi an yanka ta tashi, shirinmu ya rushe domin yarinyar nan ta biyo shi har gida, tun ɗazun take zuba mana masifa." Momi ta ce, "Ban fahimci ya aka yi ta biyo shi gida ba bayan mun yi aboso aboso zai ajiye ta." Labarin komai Fatima ta bata, ta ce, "Akwai zance."
Ya sake ta ya auro wata kawai zai fi. Momi ta ce, a'a, an ce miki zai ƙara yadda ne ya ƙara aure? Yanzu abin da za mu yi, mu batta ta zauna a gidan nan, wannan is not wani abin da za mu ba mu matsala. Za mu yi iya yadda za mu yi domin mu ga mun yi komai, kuma kar ki nuna mata wani abu. Kawai ki sa wa Aslim ido sosai, kar ya rena mana hankali. Ki binciko ko da gaske biyo shi ta ko kuma shi ya kawo ta, sannan ki tabbatar yana kwana a ɗakinta domin mu samu ta yi ciki da wuri. Daga nan zuwa safiya za mu san abin yi. Fatima ta amsa da okay, na fahimta. Take Fatima ta amsa da okay, ta fahimta. Momi ta ce, ki sa ido fa tukunna, kar ki yi shashanci, kar kuma mu bari a san matar shi ce, kuma mu ce matar abokin shi ne da zai yi tafiya ya kawo ta nan kafin ya dawo. Fatima ta amsa da to, ta koma ɓangaren su, ta ga Aslim ya shaƙe Ni'ima, da ƙyar take numfashi. Da gudu ta zo domin ta ƙara jan shi, amma ya ƙi jawuwa. Ni'ima ta ɗauko wani jug ɗin da ke kan saman tebur ɗin da ba a ɗauke ba ta buga mai a kai, ya sake wani uban ƙara. Tari take sosai, tana riƙe da wuyanta, tana kallon inda jini ya ɓalle mai, ta ce, kai, alhamdulillah. Nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma ba a tare suke ba da yardan Allah.